آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwar musulunci, yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka kuke kamo mu a Hausa Wisal TV, ina muku fatan alkhairi, ina kuma roƙa muku Allah da ni kaina dace cikin ayyuka da zance. A karatuttukanmu na baya muna bayani ne kan rukuni na biyar daga cikin rukunan imani guda shida, wadda shine imani da ranan ƙarshe, al'imanu bil yawmil akhir. Kuma abinan ɗin magana ya kai mu zuwa ga tattaunawa kan tayar da mutane da raya su tare da fitar da su daga kaburburansu domin su tafiya zuwa ga hisabi, abinda ake kiransa alba'ath. Wato wannan jikin da ya shiga cikin ƙasa, ƙasa ta cinye shi, gara ya lalata shi, ƙasusuwan sama suka rududduge, ya zama babu shi, ya zama ƙasa. Tun da dama da ƙasan aka halicce shi, kamar yadda Allah yake cewa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Daga ƙasa dama aka halicci babanmu Annabi Adam, sa'an nan kuma in mun mutu cikinta ake mayar da mu, sa'an nan kuma daga baya Allah zai sake fitar da mu, ya sake rayar da mu, ya sake gina wannan jikin. Ba wani jikin daban za a gino wa mutum ba, a'a, jikin da ya rayu da shi a duniya shine za a sake dawo da shi domin a ɗanɗana masa azaba in azaba ya cancanta, a ni'imtar da shi kuma idan bawa ne na Allah da ya cancanci Allah ya masa ni'ima. Abinda dai ake kiransa al-ba'th, wato ihya'ul mauta. Wannan kuma zai kasance ne ta hanyar busa cikin ƙaho. To a karatunmu na baya mun bijiro da cewa kafirai da dama sun musanta kasantuwan haka ɗin, suna ga ba zai yiwu ba, sakamakon suna ga jikikkunan mutane sun rududduge, ƙasusuwan ma sun lalace, ta ya za a yi a ce wannan ƙashin kuma man yuhyil izama wa hiya ramim. Allah sai ya karyata su, ya nuna ai wanda ya halicce su a farkon lamari shine kuma zai dawo da su. Dawon ma ai yafi ma sauƙi akan halittan farko ɗin, tunda ya iya halittan farko ta ya ba zai iya dawo da su ba. A taƙaice Allah ya bi hanyoyi na hankali don ya yi mukhataba da su, ya tattauna da su, ya yi rugurugu da hujjojinsu, ya nuna musu Allah subhanahu wa ta'ala yana da ikon dawo da su bayan su rududduge ɗin. Cikin hanyoyi da ya bi wadda mun ambaci guda biyu a karatun baya, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa shi ne fa ya halicci mutum da dukkan halitta a farkon lamari. Halittanta na farko shi ya halitta, don haka kuma dawo da ita abu ne mai sauƙi a wajensa. Har ma yake cewa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, i'adatuhu huwa ahwanu alayhi min ibda'i khalqihi. Dawo da shi yafi sauƙi akan me halittansa na farko din. Tunda ba ku gagarar da Allah ba, ku ce Allah ya gagara wajen halittar mutum a farkon lamari ba, don me yasa ku ce ya gagara wajen dawo da shi? Shi yayi shi fa daga farko. Ka kaddara kamar mota ne wani ya sana'anta ta, da babu ita, ba karfinta, ba komi yayi ta. To in ta ɓaci kuma ko ta lalace sai ya kasa sake mata injin ya abin ɗinta. To dai Allah ya bi irin wannan hanyar wajen nuna musu cewa zai dawo da mutum. Haka kuma ya nuna wa dukkan mai hankali da ke rayuwa akan ƙasa cewa kana ganin ƙasa fa takan mutu mut, ta bushe fakayau, yashi da ƙura ya ta tashi a kanta, ta mutu. Idan Allah ya saukar mata da ruwa, shikenan in ta karɓa sai ta nitsu, sai kuma ta fitar da tsiranta, ta sake rayuwa. To wanda ya haka wa ƙasa, don me yasa ba zai yi hakan wa mutane ba? Wannan shine kaman hanya na biyu. Hanya na uku da Allah subhanahu wa ta'ala ya bi don ya ƙaryata waɗannan mutanen, ya kuma nuna cewa hujjojinsu da hidatun inda rabbihim, ba hujjojin kirki suke da shi ba. At-tanbihu bi khalqis samawati wal ardi Wa bayan anna al-qadira ala khalqi al-akbar qadirun ala ma dunahu min babi aula. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya bayyana musu cewa shi fa ya halicci manya-manyan halittar nan. Yanzu wadda ke da ikon ya halicci babban halitta kamar halittar sama ko halittar ƙasa, sai a ce kuma ya gagara ya halicci ko ya dawo, ba ma halittar ba, ya dawo da halittar 'yar ƙaramar halitta mutum ko aljani. Ai wadda yake da wannan ikon na ya halicci babban halitta, to yana da ikon kuma ya halicci ɗan ƙarami. Allah yana cewa la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ai halittan sammai da ƙasai shine yafi girma fa akan halittan mutane. Sai dai mafi yawan mutane ba san haka ba, ba sa ganewa. Kai ɗan curut ɗan ƙaramin halitta haka, ta ya za ka yi ka ce dawo da kai ko halittan ka zai yi wahala wa Allah? Shi da ya halicci sammai da ƙasai. Ka ga saman nan fa, iya ganin ka gabar da yamma, kudu da arewa. A wata ayan yana cewa alam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Aw lam yarau, shin mutane kafiran nan kan ba su gani ba ne cewa anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda, lalle Allah da ya halicci manya-manyan halittun nan sammai da kasai, walam ya'ya bi khalqihinna, kuma bai gajiya ba wajen halittar nasu. Allah miqadirin, ba su gani ba ne cewa yana da ikon ya rayar da ala an yuhyiyal mauta, ya rayar da mace ce? Bala, amsan ita ce eh, tabbas Allah yana da ikon rayar da mace ce, innahu ala kulli shay'in qadir. Ba ma rayar da mace ce ba, yana da iko kan komi. Kaga a nan Allah yana abin kan dalili na cewa wanda ya halicci babban halitta to yana da ikon ya halicci ƙaramar halitta, ya fi ma ikon ya halicci ƙaramin. Balle kuma a ce ba wai halittan ƙaramin ake magana ba, dawo da ƙaramin ne bayan ya mutu. Takaice dai wannan kamar hanya ta uku kenan daga cikin hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bi don ya nuna kafiran nan bayan kun mutu za a dawo da rayukanku a jikinku. Allah zai sake halittan jikin min jadid, sabo, ba wani jiki na daban ba, kuma wannan jiki na daɗin shine za a sake halittansa, sai a samu ransa, sai kuma ya samu abin da ya kamata ya samu na ni'imar aljanna bayan ya shige ta, ko kuma azabar wuta. Allah ya kiyashe mu. Dalili na huɗu da Allah ya bi shine ya nuna wa halittu cewa ai akwai abubuwa da dama da a duniya Allah ya kashe su sa'an nan ya dawo da su. Yanzu ba su zama muku izina da dalilin cewa tun da gashi mutane ko halittu sun ga kaza da Allah ya kashe shi sa'an nan ya dawo da shi, ba zai zama dalili na a ƙudurta cewa ah to ai yana da ikon ya dawo da duk sauran halittu bayan ya kashe su ba. Akwai misalai da yawa, ko cikin suratul baqara akwai misalai guda biyar wadda za mu ambace su a ƙarshen darasinmu. Wannan shine alhis, an samu cewa Allah ya kashe wasu abubuwa ya dawo da su. Faqad ara Allahu ibadahu ihya al-mauta fi hadhihi ad-dunya. A wannan gida din Allah ya nuna mana yadda ya nuna wasu bayinsa yadda yake rayar da macece. Wa min zalika, yana daga cikin wannan, nace zan ambaci guda biyar ne kawai da suka zo cikin suratul baqara. Shine mutanen Annabi Musa alaihi salam, lokacin da suka ce wa Annabi Musa din, ya Musa lan nu'mina laka. Allah ya ce wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa mutane lokacin da mutanen Annabi Musa, ƙaumin Musa, suka ce masa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka, mu fa ba za mu yi imani da kai ba ya kai wannan annabin, har sai mun ga Allah jaharatan, ido da ido, a fili. Ka zo ka kira mu zuwa ga Allah da mu gan shi a ido ba, ba za mu yi imani ba, ka sa mu gan shi da idonmu kafin mu yi imani. Kenan su ba sa imani da gaibu, suna imani ne da shahada, da abin da suka gani. To Allah kuma ya fakar da kansa saboda ya jarraba waye zai yi imani da gaibu, waye kuma zai kafirce wa gaibu. Suna faɗan wannan mutanen Annabi Musa, Allah ya ce fa akhadhatkumus sa'iqatu. Allah yana ambaton wannan ne cikin ni'imomin da ya musu. Sai wani tsawa ya ɗauke su, aka yi wani tsawa duk sai suka mutu. Wa antum tanzurun, suna gani suka mamace. Allah ya ce thumma ba'athnakum, ni'imar da muka muku, sa'an nan sai muka tayar da ku bayan kun mutu, min ba'di mautikum, Ba'athnakum al-ba'th. A nan duniya da suka faɗi wannan aika aikan, suka faɗi magana da bata dace ba, ba su yi imani da Annabi Musa ba har sai sun ga Allah ido da ido. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai muka kashe ku. Da muka kashe ku ta hanyar tsawa, sai ko muka raya ku. Mun muku haka ne ko za ku gode wa Allah. Kaga a zamanin Annabi Musa, su mutanen Annabi Musa sun ga wannan lokacin da suka faɗi wannan magana, Allah ya kakkashe su, daga baya ya sake raya su. Misali ɗaya kenan cikin Suratul Baqara. Na biyu, qissatul qatil alladhi ikhtasama fihi banu Isra'il zamana Musa alaihi salam. فأمرهم الله أن يذبحوا بقرة ويضربوه ببعضها ليخبرهم بمن قتله، ففعلوا ذلك فأحياه الله وأخبر بمن قتله ثم مات. Akwai wani bawan Allah da aka kashe shi, ba a san wa ya kashe shi ba a zamanin Annabi Musa. Su banu Isra'ilan dai a cikinsu aka kashe wannan bawan Allah, ba a san wa ya kashe shi ba. Sai Allah ya umurce su su samu wata saniya mai sifa kaza da kaza da kaza. Kafin nan su samu saniya kawai su yanka, in sun yanka su ɗauki sashen su doke wannan gawa ɗin. Idan suka yi haka, Allah zai rayar da wanda aka kashe, ya ce wane shi ya kashe ni, sai ya koma ya ci gaba da mutuwansa. Maimakon su je su kama kowace saniya su yanka, sai suka yi ta tambayoyi na ta'annuti. Mahiya, mecece saniyar? An ce maka saniya, ka ce mecece ita? Aka ba su amsa, suka ce to me launin ta? Aka gaya musu launi, suka nemi launin, suka wahala wajen neman sa, launi mai wahala. Daga baya da suka sha wahalar neman launin suka ce innal baqara tashabaha alaina, a sake gaya mana mahiya, innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. Aka gaya musu sifa na ƙarshe, suka nemi wannan saniyar suka yanka ta, suka ɗauki sashin naman wannan saniyar suka doki macaccen, sai Allah ya raya shi, ya faɗi wanda ya kashe shi, sa'an nan ya kashe shi. Shine Allah yake cewa wa idh qataltum nafsan, ku tuno mana ku banu Isra'ila lokacin da kuka kashe wata rai, fadara'tum fiha, kuka yi ta tunkuɗe wannan ɗin, kuka yi ta tunkuɗe wa ya kashe ɗin, wannan ya ce ba ni ba ne, wancan ba ni ba ne, aka kasa gane wa ya kashe. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, wanda ya kashe ya san shi ya kashe, Allah kuma zai fitar da wanda ko abin da kuka kasance kuna boyewa. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijara. Taka ce idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun fa qul nadribuhu bi ba'dihha. Allah ya ce sai muka ce ku ɗauki sashin wannan dabba ɗin da aka ce ku yanka ku doke shi da ita. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. To kamar yadda da kuka ɗauki sashin dabban da aka ce ku yanka ɗin kuka doki wannan bawan Allah, Allah ya rayar da shi, ya faɗi wa ya kashe shi. To haka fa Allah yake rayar da matattu, sai ya kafa musu hujja da wannan. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi, yake kuma nuna muku ayoyinsa, la'allakum ta'qilun, tsammanin kwa hankalta ku yi aiki da waɗannan ayoyi ɗin, ku ɗauki izina. To wannan gu na biyu kenan. Sai kuma gu na uku a cikin Suratul Baqara ɗin, wadda na ce gu biyar ne. Akwai wasu mutane da suka fita daga garinsu, ba komai ya fitar da su ba daga gidaddajinsu, bayan yawansu dubbai ne, sai tsoron mutuwa. Tsoron mutuwa ya fitar da su, sai Allah ya ce to ku mutu a inda kuke ɗin, sai suka mutu, sai Allah ya sake tayar da su. To shine Allah yake cewa alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun, me ya fitar da su? Hadara al-mauti فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Shin baka gani bane ko baka samu labarin mutanen da suka fita daga gidaddajinsu bane alhalin adadinsu dubbai ne? Sai Allah ya ce musu to ku mutu, kun fita da tsoron mutuwa, ku mutu. Sai ku suka mutu ɗin. Suna mutuwa thumma ahyahum, sai Allah daga baya ya rayar da su. Kaga mai tsoron mutuwa ya riski mutuwa. Shine kuma qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, mutane suna ta guduwa mutuwa, amma fa innahu mulaqikum, za ta riske ku a inda kake guduwa din, anan kuma in Allah ya kawo ajalin sai ta tare ka a gurbin da aka ce za ta ɗauki ranka a lokacin da kuma Allah ya hukunta fitar rai din. To a taƙaice su waɗannan su ma sun fita ne da nufin tsoron mutuwa, sai Allah ya ce su mutu, thumma ahyahum inna Allah ladhu fadlin ala nasi, lalle Allah Yana da falala, ma'abucin falala ne ga mutane, walakin na aktharan nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba sa gode wa Allah subhanahu wataala. Wannan kissa ta uku kenan a cikin suratul Baqara na abubuwan da Allah ya kashe sa'an nan ya raya a nan duniya. Abu na gaba shine kissar alladhi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha. Wani mutumi wadda ya zo ya shige ta wata alƙarya, alƙaryan gaba ɗaya ta rushe, wasu jama'a aka yi a wannan wajen a wani zamani baya, yanzu kuma alƙaryan ta zo ta rushe kamar ba a yi mutane a wajen ba, kowane gida ya dawo ya zama kufayi. Sai yake cewa ta yaya Allah zai tashi wannan? Shin Allah zai yana da ikon rayar da wannan gari? Sai Allah ya kashe shi. Shine Allah yake ba mu labari cewa au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'atha qala kam labist qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labith mi'ata 'am fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasannah وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. الله سبحانه وتعالى yake cewa ko kuma ka ba su labarin mutumin da ya shige alƙarya, au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, duk ta rududduge ta faɗi ta zama kufayi kamar ba a yi mutane ba a wajen. Yana gani haka sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ya za a yi Allah ya rayar da wannan alƙaryar da mutanenta bayan sun mutu? Yana shakka, shi kan bai yarda cewa Allah yana da ikon tayar da haka ɗin ba. Allah don ya nuna masa ƙarfin ikonsa a lokaci guda sai ya kashe shi. Fa amatahu Allahu mi'ata am, Allah ya kashe shi shekara 100. Thumma ba'atha, ya kwanta ne kamar mai yin barci, ya kwanta kuma kamar yadda malamai suke cewa da safe, sai Allah ya tayar da shi da yamma. Yana tashi da yamma bayan Allah ya tayar da shi, ashe mutuwa ya ba bacci yayi ba, kawai daga can ya tafi. Sai Allah ya ce kam labista, a wannan wajen awa nawa kai, kwana nawa kai, sati nawa kai, wata ne, shekara nawa kai, kam labista? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Na kwanta da safe, na tashi da yamma, ina ga na yi kwana ɗaya ne ko ma sashin kwana ɗaya, ƙasa da kwana ɗaya. Sai Allah ya ce masa a'a, bal labista mi'ata amin, kai shekara 100 a wannan wajen kana kwance. In kana so ka gane haka, fanzur ila ta'amika wa sharabika. Allah sai ya kiyaye masa abincinsa da abin shansa, lam yatasanna, bai ɓaci ba. Sai ya kuma kashe jakinsa kamar yadda ya kashe shi. Ya ce wanzur ila himarik, amma duba gefe guda ga jakinka ai, shi kuma duba shi. Da ya duba jaki sai ga Allah ya kashe shi, kasusuwan mahansu har sun rududduge, ya lalace, an yi waye. Wanzur ila himarika wali naj'alaka ayatan linnas, dan mu mayar da kai aya ga mutane su fahimci cewa Allah yana da ikon ya tayar da abin da ya mutu, ya zama aya gare mu. Wali naj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'izam, duba kashin jakin nan, kaifa nunshizuha, ya muke sake halittan su. Yana kallon jaki kawai sai kasusuwa da suka rududduge suka lalace suka fara tasowa, suna ta ƙoƙarin har haɗuwa. Sai ga skeleton jaki, ga jaki kashi ba nama ba tsoka. Allah ya ce thumma naksuha lahma, sai muka sa masa rigar nama wa jakin. Da kasusuwa ne suka har haɗe, to yanzu sai aka sa masa nama ɗin. Shikenan malamai suka ce sai ƙara da kuka da jaki yake da asuba, an busa masa rai yayi wannan ƙara. Falamma ta bayyana lahu, yayin da lamarin ya bayyana masa cewa Allah yana da iko kan waɗannan abubuwan, kuma yana da ikon ya tayar da wancan garin ma da Allah ya kashe su. Gashi nan ya gani a ƙasa, shi ɗin ya yi shekara 100 a wajen, kuma jakinsa ya yi shekara 100 lokaci guda Allah ya umarni jakin ya tashi. Ya tashi yana ganin haka sai ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, babu abin da ya gagari Allah. Har rayar da macece bayan mutuwansa abu ne mai sauƙi wa Allah. Na ga misali a kaina. To ya zama misali da aya a kansa, kuma ya zama misali da aya ga sauran mutane da Allah ya nufe su da shirya. Kafiri da yake inkarin waɗannan sai ka bashi irin kissoshin nan, kuma ka nuna masa dalilai da suka gabata guda uku kafin wannan na huɗu ɗin da muke bayani a kansa. Misali na biyar a suratul Baqara wadda Allah ya ambata shine iz qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Annabin Allah Annabi Ibrahim shine yake cewa ya Ubangiji na, ka nuna min yadda kake Rayar da macecce. Na yarda kana rayar da macecce Allah, amma ina so in ga yadda kake yi ka rayar. Sai Allah ya ce masa awalam tu'min, baka yarda ba ne? Na ce maka ina rayar da macece, baka yarda ba, baka gamsu ba, baka yi imani ba, baka sakankance ba. Sai Annabi Ibrahim ya nuna a'a, na yi imani, sai dai in ƙara samun nutsuwa a zuciyana, walakin liyatma'inna qalbi. Sai Allah ya ce masa fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma du'uhunna ya'tinaka sa'ya wa alam anna Allah azizun Hakim. Allah ya ce ɗauki tsuntsaye guda huɗu. Maluman tafsiri suna kawo har sunayen tsuntsayen, ka ɗauki kabari da kaza da kaza, haka tsuntsaye mabambanta guda huɗu haka ya ɗauke su. Allahu alam. Da ya ɗauke su sai aka ce fasurhunna ilaika, ka karkatar da su, amilhunna ilaika, duk ka kawo su jikinka, sai kuma ka kashe su, ka haɗe naman nasu. Suka ce da ya yi haka sai ya cire kan ya riƙe a guda, ga kayuka guda huɗu, amma naman kuma ya yanka su, ya haɗa su, ya cakuɗa su, sun zama nama ɗaya. Ba ka iya bambance kabari daga hasbiya ko baru ko wani abu kurciya ko wani abu makamancin wannan ba. Da ya haka fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli juz'in jabalin minhunna juz'a, ana so kuma wannan nama ɗin da yake haɗe ka karkasa shi kashi huɗu, sai ka ɗora, ka cakuɗa shi, ka ɗauki wani kaso ka ɗora a dutsen nan, ka ɗauki wani kaso ka ɗora a wancan dutsen, ka ɗauki wani kaso ka ɗora a dutse na uku, haka dutse na huɗu, duk kai wannan aikin. Idan kai haka thumma du'uhunna, sai ka zo ka kira su, ka ce yanzu kana son kabari ya tashi ko kuma hasbiya ta tashi ko baru ya tashi, ka kira sunan ɗaya. Annabi Ibrahim ya aikata haka, sai Allah ya sa duk naman da na hasbiya ne daga cikin wannan kason sai ya fito ya nan, daga wancan kason shi ma ya yo nan, daga wancan kason ne ya zo nan, daga wannan sai ya zo ya gama haɗewa, sai ya haɗe da kansa, sai kawai ya tashi. Sai ya kira na biyu, shi ma haka. Sai ya kira tsuntsu na uku, shi ma haka. Sai ya kira tsuntsu na huɗu, shi ma haka. Kowanne sai Allah ya rayar da shi bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe shi. Thumma du'uhunna ya'tinaka sa'ya, za su zo maka da sauri. Wa alam anna Allah azizun Hakim, kuma ka san Allah mabuwayi ne, mai hikima ne, yana da ikon ya rayar da mamaci bayan mutuwansa. A taƙaice Allah subhanahu wa ta'ala ya bi waɗannan hanyoyi guda huɗu manya-manya, kuma yawancinsu hanyoyi na hankali ko kuma abubuwa mushahada waɗanda aka gansu a ƙasa, don ya nuna wa waɗanda suke inkarin gaibu abin da ya ɓoye. Allah ya ɓoye mana cewa ba mu gani ba rayar da matattun a ƙiyama, amma an ce mu yi imani da wannan, an ce kuma duk wanda bai imani da wannan ba ya kafirce. To don ya kusanto mana da abin sai ba mu waɗannan misalai na ƙasa wadda muka gani ko muka ji ko kuma muka ga ƙasa ɗin tana macacciya ta rayu, don ya taimake mu wajen imani da abin da ya fakar mana. Muna gode wa Allah kan wannan ni'imar, kuma muna roƙonsa ya sanya mu daga cikin bayan da za su mutu akan imani da duk abin da Allah ya nemi a yi imani da shi. Allah ka sanya mu daga cikin masu yin imani da duk abin da ka nemi bayi su yi imani da shi. Ya Allah ka sanya mu cikin irin waɗannan bayin. Ya Allah ka shigar da mu aljannan firdausi. Kasancewar lokaci ya ja, za mu tsaya a wannan darasin a wannan gaba. In mun zo insha Allahu cikin abubuwan da za mu ci gaba da bayani a kansu shine hashrun nas. Bayan an yi alba'ath za a tattara mutane ɗin kuma gu guda, kamar yadda Allah yake cewa wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, ba wanda za a bar shi, kowa sai ya halarci wannan wajen don a yi hisabi da duk abubuwan da za su biyo baya ɗaya bayan ɗaya cikin mas'aloli da maluma suke tattauna a kansu a ƙarƙashin al'imanu bil yawmil akhir. Muna fatan Allah mana jagora, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya fahimtar da mu addini. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله